Shin ko kun san dalilin sanya robar hanci ga mara lafiya? Robar hanci, wato nasogastric tube a turance, wani tsiririn tiyo ne na roba wanda ake zira shi ta ƙofar hanci zuwa cikin tumbi. Manufar ita ce domin a samu kaiwa ga cikin tumbi. Sanya robar hanci na iya zama cikin muhimman ayyukan taimakon gaggawa yayin da aka garzaya da mara lafiya zuwa asibiti. Hakanan sanya robar hanci na da muhimmancin gaske ga mara lafiya kamar haka: Ana amfani da robar hanci domin ciyar da abinci ko shayar da abin sha ga mara lafiya, musamman a halin da mara lafiya ba zai iya cin abinci ta baki ba, ko dai saboda mara lafiya ya ƙi ci ko kuma ya ƙi sha, ko kuma rauni a baki, ko kuma bayan tiyata a baki ko maƙogwaro. Ana amfani da robar hanci domin baiwa mara lafiya magunguna kai tsaye zuwa cikin tumbi, musamman ga mara lafiya da ke fuskantar wahalar haɗiye abu ko kuma ba zai iya karɓar magani ta baki ba. Ana amfani da robar hanci ga mara lafiya da ya fita daga cikin hayyacinsa, ko dai saboda wata larura ko kuma saboda allurar kashe ciwo da ake yi kafin tiyata. Hakanan robar hanci na amfani domin kiyayewa mara lafiya shaƙar abinci ko kuma abin sha, majina ko yawu zuwa cikin huhu, musamman ga mara lafiya da ke gaza haɗiye abu yadda ya kamata, kamar masu shanyewar ɓarin jiki, bugu a kai da dai sauransu. Domin shaƙar abinci ko kuma abin sha, majina ko yawu zuwa cikin huhu na da haɗarin gaske. So da yawa ba lalurar da ta kwantar da mara lafiya ce ke sanadiyyar mutuwarsa ba, face illolin shaƙar waɗannan abubuwa zuwa cikin huhu, domin hakan na nufin wahalar shaƙar oxygen. Har wa yau ana amfani da robar hanci domin zuƙe gurɓataccen abinci ko kuma abin sha, iska, ɗiwa ko jini daga cikin tumbi. Bugu da ƙari, robar hanci na amfani wajen buɗe hanya bayan toshewar hanyar maƙoshi daga baki zuwa cikin tumbi. Bayan nan ana amfani da robar hanci kafin ko bayan tiyata a ciki da dai sauran dalilai. Sai dai sanya robar hanci ga mara lafiya na daga cikin abubuwa da ke sanya tsoro da kuma fargaba a zukatan 'yan uwa da abokan mara lafiya, saboda yadda ake zaton cewa ba a sanya robar hanci ga mara lafiya har sai ya kai gargara. So da yawa ma wasu na camfi kan cewa matuƙar aka sanya wa mara lafiya robar hanci, to baya dawowa gida, wato mutuwa zai yi. Amma kwata-kwata abin ba haka yake ba, domin ana sanya robar hancin ne kaɗai idan buƙatar hakan ta zamo dole, kuma sanya ta ga mara lafiya gagarumin taimako ne da kuma ceton rai. Hakanan ana sanya robar ne na ɗan wani ƙanƙanin lokaci gwargwadon buƙata, sannan a cire ta bayan buƙatar ta gushe. Daga ƙarshe dai babu wani dalilin tsoro ko fargaba idan aka sanya wa mara lafiya robar hanci, domin yin hakan shi ne abin da zai fi wurin amfanar lafiyarsa a lokacin.